أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Nasan yanzu a agogon Najeriya jama'a suna barci, kusan ƙarfe 3 na dare kenan da wasu 'yan dakikoki. Amma a nan ƙasar Saudi Arabia, a garin Makka, gari ya riga ya waye, har al'umma sun riga sun yi sallar asubahi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da shi ake yin koyi a komai a aikin haji, wanda hakan kuma umarninsa ne, dole ne a shekarar hajinsa na bankwana sallallahu alaihi wasallama, aka rawaito yana cewa: "Khudhu anni manasikakum la'alli la ahujju ba'da ami hadha." Ku koyi aikin hajin ku daga gare ni, mai yiwa daga bana ni ba zan ƙara yin wani aikin hajin ba. Haka kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wannan shekarar bai ƙara yin wani aikin haji ba. Aikin hajinsa da ya yi sallallahu alaihi wasallam shine aikin haji guda ɗaya tilo dama da ya yi. Duk da yake cewa a wasu ruwayoyi an rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin haji a zamanin jahiliya, amma manzon Allah bai yi taɓargaza, bai kuma yi irin abin da 'yan jahiliya suke yi ba tun a wancan lokaci. Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi masa baiwa sallallahu alaihi wasallama, ya kintsa masa lamarinsa tun wancan lokaci. Kamar da kuke gani, waɗannan wasu alhazai ne 'yan Najeriya da jagoransu ya sa alamar DHL, yana jagoranta su zuwa gurin jifa. Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda jiya na yi ishara cewa na karanta wata ayar Alƙur'ani bisa kuskure a Suratul Baqara, Allah yake cewa: "Fa idza afattum min Arafatin fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم." Cewa فإذا أفضتم من عرفات, idan kuka gangaro, kuka taho, kuka dawo daga Arfa, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ku ambaci Allah maɗaukakin sarki a wani guri da ake kiransa Mash'arul Haram, wanda jiya na ɗauko wa mutane hoton wannan guri da ake ce masa Mash'arul Haram. Sai Allah ce: "Wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin." Sai Allah ya ci gaba da cewa: "Thumma afidu min haythu afada an-nas." Sa'annan ku tafi, ku tuttuɗa, ku tafi zuwa ga yadda mutane suke tafiya. Wato wannan siffar da Allah maɗaukakin sarki ya siffanta yanayin tafiya zuwa aikin haji da ita, ba za ka iya gane abin yadda yake ba sai in Allah ya ƙaddara ka zo irin wannan guri. Makka ba a nuna wa mutum ina hanya take, shi yasa za ga ko mutum bai taɓa zuwa ba, yadda ya ga mutane suna yi, shi ma haka zai yi. Yadda mutane suke gangarawa, shi ma ta nan yake gangarawa. Wannan siffar ita ce Allah ya faɗa: "Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim." Nan yadda nake ɓangaren Mina ne, farko-farkon Mina, inda an ɗan yi fara gine-gine a ciki. Abin da ke gabana wato banɗakuna ne da aka yi, ga su nan ras a kan hanyar alhaji zuwa Mina, inda zai ƙarasa zuwa gurin jifa. Kamar da muka sani cewa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda manzon Allah ya yi nasa aikin hajjin, kamar yadda Jabir ɗan Abdullahi ya rawaito a ruwayarsa da ke cikin Sahih Muslim, ruwayan hadisin Jabir a cikin Sahih Muslim, ya ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya shigo Mina Ya shigo Muzdalifa inda muke kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yada zango, ya kwana sallallahu alaihi wasallama har ya yi sallar asbahi. Bayan manzon Allah ya yi sallar asbahi, sai ya motsa zuwa wani guri a nan cikin Mina, shine abuna Mash'arul Haram, inda nan gwadawa masu kallonmu da sauraronmu a wannan kafa, ga wanda zai iya komawa zuwa ga bidiyon da ya gabaci wannan gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a wannan guri, ya zauna a wannan guri har sai da rana ta fudo, lokacin sallar shuruq yayi, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama hanya zuwa gurin jifa. Na san wani zai ce, to ai yanzu lokacin bai yi ba, ya kuma aka ga mutane suna tafiya? To ka san dai cewa abin da yake dama dole shine kwana, kuma irin wannan yanayi abu ne mai matuƙar wahala a ce mutane su motsa lokaci guda. Wannan yasa aka yi tsare-tsare, in ba haka ba da za a yi cunkoson da ke iya bayuwa zuwa ga rasa rayuka, wanda kun san kuma rayin mumini ba ƙaramin daraja da matsayi yake da shi ba. Wannan ya saka ake yin abun wato tawaga-tawaga, in dai har mutum ya riga ya kwana, to insha Allahu fa abin da ake gudu na laifin ya riga ya kauce masa, ya kuma yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bayan Allah, daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai tafi zuwa gurin jifa. Taho mu je gurin jifan don ku ga yadda ake yin jifan. Wannan kawai ina gwada muku irin dandazon mutane da yadda mutane ke tuttuɗowa da yadda mutane ke fitowa. Gashi nan tawaga tawaga, jama'a jama'a, kalar mutane daban-daban, ƙasashe daban-daban, ƙila su daban-daban. Ba za ka iya gane wane ne isasshe, wane ne ba isasshe ba a cikin mutane. Waɗannan wasu ɓangaren alhazanmu ne namu na Najeriya, ban san 'yan kowane jiha ba ce ba, amma ga dukkan alamu sun yi gaba, sun wuce maza, saboda Muzdalifan tana da faɗi ƙwarai da gaske, mai yiwuwa tsawon lokaci ma suka yi suna tafiya akan haka. Tawagar mu za ta ɗan dakata har zuwa lokacin shuruq ɗin. Wannan ya saka nake gwadawa mutane wato ga yadda mutane ke fita. Bayan Allah, aikin haji wanda ya yi darasi, ya lura sosai, ya yi tsinkaye, zai ga abin fa ya yi kama da tashin alƙiyama. Domin za a ga yayin nosi ga shi ya ga alamar na ɗaukan wani abu, yana ɗaga mun hannu. Yadda za ga mutane sai fitowa suke yi, ka annahum jaradun muntashir, sai fitowa suke yi, sai ka rasa ina suke fitowa. Wannan fa ba wai kowane alhaji ta wannan hanyar yake fitowa ba, wannan kawai ɗaya ne daga cikin hanyoyin da alhazai ke fita. Amma in ba haka ba, ɗimbin hanyoyin suna nan babu wato iyaka, ta ko'ina ta ko'ina za ka samu. Kowa da irin wato wayewarsa, kowa da irin wato ƙwarewarsa, kowa da irin yanayinsa, kowa wani za ga da kaya. Yanzu kaga kalli, bari matso muku da hoton kusa, ga wasu da kaya niki-niki kamar za su je kasuwa. Kaga waɗannan dole su wahala, amma yana da wahala ka iya hana su, saboda gabanin ka koyar da su hatsarin haka, mai yiwuwa ba su taɓa zuwa aikin hajjin ba. Irin waɗannan ne galibi za ga yana bayuwa zuwa ga hatsarurruka da wasu abubuwa na daban. Wannan dai ita ce fita zuwa gurin jifa, fita zuwa ramiyat, ramyul jamarat. Bayan Allah, na faɗa muku cewa yanzu a nan ƙasan Saudi Arabia gari ya riga ya waye, duk da cewa na san a gida cikin dare ne, lokacin sallar asubahi ma bai yi ba. Waɗanda ma suke biye da mu a wannan shafi, sai dai kawai ƙoƙari ne irin na Mutane mai wasan tashi ibada za su yi sallah, mu kuma shiga da su da wannan kalle. To amma dai mun san ran musulmai idan irin wannan lokaci yayi, hankalin kowa yana tafiya ne zuwa ga wannan guri, yana tafiya ne zuwa ga abin da ke faruwa a wannan guri. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala dai ya amsa ayyukan da alhazai suka yi. Gashi nan sai tafiya ake ana talbiya. Bayan Allah, wannan darasi ne ya ishe mu mu shiga taitayin mu, ko ka bauta ma Allah, ko ka bauta ko ka ki bauta ma Allah. A duniya akwai ɗimbin masu bautar Allah, masu ƙaunar Allah, masu son Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, masu neman yardar Allah. Yanzu a nan gudun ba za ka iya gane wane ne sarki, wane ne talaka, wane ne mawadaci, wane ne marashi, ba za ka iya gane kowa ba. Mutane sun zamto daidai da juna. Shi karan kansa isasshe a garinsu, wannan gurin darasi ne gare shi, ya mantar da shi na a halin da ke ciki na isa, ya dawo da shi zuwa ga yanayi na wato ƙasa inda zai shiga taitayinsa, ya faɗaku, ya gane cewa shi ba kowa ba ne ba. Saboda haka aikin haji cikinsa akwai darussa babu iyaka ga mai hankali, ga wanda ya tara hankalinsa guri guda. Sannan wato akwai alamar so da ƙauna da haɗin kai da ke tsakanin musulmai. Ba mai iya gane hakan sai in ya zo aikin haji ya ga yadda mutane suke mu'amalar junansu. Yanzu da zan tare wani, sannan ku alhazai, barkanku. Alhazai ina ne? Wani gari ne?
Nijar.
Nijar. Ubangi ta barkanku mallam. Na ga zubin su kamar sun yi kama da Hausawa, shi yasa na ɗauka cewa ko alhazanmu na Najeriya ne. To amma da Najeriya ai da Nijar duka ɗaya suke a al'ada, duka ɗaya suke a addini. Ga su ma na kasa gane su wane ne 'yan Najeriya, su wane ne 'yan Nijar ɗin, saboda yadda muke duka guda ɗaya. Yanzu kowane alhaji da zan tare shi in tambaye shi, sai ga alamar so da ƙauna a tsakanin al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga ina ne? Bauchi. Na ne ɗalibai, na gode muku. Allah muku albarka. Barakallahu fikum. Allah muku albarka. Barakallahu fikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. كيف حالك؟ تقبل الله منا منكم.
منك إن شاء الله.
من وين؟ من وين؟
من مصر.
وين في مصر؟ وين في مصر؟ وين؟ شرعية. الحمد لله.
شرقية مش شعرية.
كيف شعورك يا حبيبي؟
مندهش.
مندهش.
ونعمة.
وكيف قلبك؟
وفضل من الله.
مرتاح.
مرتاح.
الله يبارك فيك.
الله يخليك.
ويتقبل الله منك.
تقبل منا ومنك.
تقبل الله منا ومنك. الحمد لله. بارك الله فيك يا حبيبي. تقبل الله منا ومنكم، كل عام وأنتم بخير. Kada a manta ana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkurullah. Hajiya, kada ku manta ku ringa yin talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda. Wan tsohon majzara ban sani ba, baiwar Allah, ban san gurin ba. Ke dai aiki tafi zuwa ga inda ke gaban ki. Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Wastaghfirullah, a nemi gafara a gurin Allah, a nemi rahama a gurin Allah, a tuba zuwa gurin Allah, a nemi yafiya a gurin Allah. Za ku ringa gani cewa gari yana ƙara wayewa, gari yana ƙara zamtowa washar. Nan da 'yan daƙiƙoƙi kaɗan lokacin shuruk zai yi a nan Saudi Arabia, lokacin sallar walha. To a daidai wani lokaci ne kuma fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka rawaito ya kama hanya dan koyi da manzon Allah da yawa daga cikin tawagogi, sai daidai wani lokacin ne za su motsa su tafi zuwa gurin jifa. Gurin da za mu je na jifan nan, asalin sa yana da alaka da Annabi Ibrahima, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alkur'ani cewa guraben aikin haji da yadda ya kamata a yi, Allah ya gwada ma Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam. To wannan guri Yana da alaƙa da mafarkin da ya yi cewa gashi yana yanka ɗansa Annabi Ismail, ya kuma ce wa ɗan nasa cewa na ga ina yanka ka, mafarkin annabawa kuwa gaskiya ne. Sai ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, baba ka yi abin da aka umarce ka, za ka same ni mai haƙuri, in ji Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Walamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, sai Allah ce inna kadhalika najzi al-muhsinin. Har sai da ya kwantar da shi, ya danne shi kawai zai yanka shi, sai Allah ce hakika Ibrahim ka gaskata wannan mafarki da kai. Sai Allah ya fanshi Annabi Ismaila da wato abin yanka mai girma. A lokacin ne fa duk lokacin da ya ƙoƙarin yanka shi sai shaidan ya fito masa, ya yi ƙoƙarin ziga shi, ya gwada masa cewa ɗanka da kake da shi guda ɗaya shi za ka je ka kama ka yanka. Shine sai Annabi Ibrahima ya ɗauki tsakonkwani guda bakwai yana jifansa don ya kore shi, ya san cewa shaidan ne, ba abin da ya dace da shi shine in ban da jifa. Shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna neman tsari a gurin Allah minash shaitan, daga shaitan, ar-rajim, abin jefewa wanda ya fara jefe shi shine Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam. Bayan Allah tafiya ne ake yi zuwa gurin jifa nan cikin Muzdalifa ne. Tsakanin nan gurin da gurin jifa akwai kimanin wato a tafiyar awa guda tabbas gabanin aje gurin jifa. Saboda haka tafiya ce take ba 'yar kaɗan ba, musamman irin wannan yanayin da akwai cunkoso. Saboda haka dole tafiya za ta zamto cewa a kaɗan kaɗan ne, ba zai yiwu a yi sauri ba. Ga shi nan dai ku duba mu musulman Najeriya kamar wani ɗan wato wani ɗan tsakure ne kawai, sai ka ga ɗimbin alhazai sa'an nan ka hango wani baƙi, kaga kuma ba kowane baƙi ne wanda yake ɗan Najeriya ba. Jama'a masu bibiyan wannan shafi na Sunna TV Official, abin da ke faruwa yanzu shine tafiyar alhazai ne suke yi zuwa gurin jifa, kamar da ku hango can, kuma jami'an tsaro ne suka yi wani irin ƙawanya. Irin wannan zaka dinga ganin sa lokaci ba lokaci. Tsari ne na crowd control na yadda za a samar da wato taƙaita da kuma tsara tafiyar mutane. Bari mu buga muku misalai dan faɗa muku. Kaga waɗannan ƙasashe ne, ina gani ko dai mutanen ƙasar Maldives ne, wani tsibiri a nan cikin Afirka. Hakan nan kuma gasu nan dai ba iyaka. Barakallahu fikum jami'an, barakallahu fikum jami'an, taqabbalallahu minna wa minkum, kullu amin wa antum bi khair. Amin ya Allah, amin ya Allah. Sai in Allah madaukakin sarki ya kai mu gaba ta gaba da zan iya samun wani dan wata ƙasa ko da turanci bari mu dan tabura da shi. To amma zai wahala tsaye da mutum a nan gurin a cikin tawaga, don za ka iya katse masa wato a tafiyar da yake ko tsarin da ya ɗauko tare da sauran jama'arsa. Ku biyo mu zuwa lokacin jifa kaɗan, zan kawo muku yadda ake yin jifa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Nan kuma guraren sai da abinci ne a nan Muzdalifa, shine guri mafi kyau na sai da abinci a nan Muzdalifa. Nan kuma za ka ga mutane ne suke shan ruwa duka kowa, kuma dan jagoran suna dan musu dan jawabin abin da ya kamata, saboda kun san aikin haji sai da jagora, matuƙar dai ba a so a sami matsala daga ciki. Hakan nan dai, hakan nan dai, jama'a ba za su gajiya ba, mu ma ba za mu gajiya ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa sannan ku bayan Allah. Alhaji, daga ina?
Alhaji Haji Magara Hausa.
Ba Hausa. No Hausa. Don zubin ni na ga yayi kama da zubin Fulani. To na ɗauka cewa daga Najeriya ne, ashe ina, ba kowane baki ne yake jin Hausa ba. Lamarin ba haka yake ba. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس، ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس، ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Turkiya, Turkey, ban san wannan wace Tuta ba ce ba ne ba, ta wani ƙasa ba ne ba, amma da duka dai ya yi kama da ko dai Bangladesh ko kuma wasu. Sannunku, kada a manta malam ambaton Allah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak, labbaik ilahul haq, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Hajiya, a dinga ambaton Allah ba, labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Sannu, assalamu alaikum. Wen duk ba 'yan Najeriya ba ne ba, ashe ba mu ne kaɗai baƙaƙe ba. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki. Hajiya, maza tafi a hankali, ana yi ana ambaton Allah, labbaik Allahumma labbaik. Najeriya ne ko? Wani jiha? Daura? Ai Daura ba jiha ba ne ba. To ai ta ambaton Allah subhanahu wataala, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak, labbaik ilahul haq. Bari dakata na gurin. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai wani lokaci kaɗan insha Allah za mu sake dawowa.